Kusan dai gaskiya jan hankali na gare mu matasa, lallai mu wallafa abin da zai amfanar da mu. Kamar yadda muka sani, duka social media ɗin nan abu ne na amfani, wanda idan mun yi amfani da shi ta alkhairi za mu samu lada, in mun yi amfani da shi ta hanyar banza, haka nan Allah Maɗaukakin Sarki zai rubuta mana zunubi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Dukkanin rayuwar mutum da juyawarsa da tashinsa, faɗuwarsa da abin da ya kama da haka, da dukkanin ibada na Allah ne, da rayuwa da mutuwa. Saboda haka sai mun kiyaye ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kana tare da Aliyu Ibrahim Abubakar Abu Hafsa daga Kano zan ce ko?
Na'am, to takaitaccen tarihi kafin mu tsunduma cikin jin abin da yake ke tafe da kai.
Tayyib. A gurguje, takaitaccen tarihi na shine an haife ni a unguwar Kurna, layin Kunya Kemis. Na yi makarantar firamare a makarantar Khairul Bariya Islamiyya a Rijiyar Lemo. Na gama ne makarantar secondary school a Kwaciri zuwa 2012 da 13 na shiga legal. Na gama legal kuma 2015 na tafi garin Kura, na yi haddar Alƙur'ani aƙalla shekara 3. Daga nan 2018 na samu admission a Bayero University na fara. Daga nan kuma Allah ya bani nasara na samu jami'ar Musulunci da take garin Madina. Na gama digiri na shekara 2023, last year kenan. Yanzu kuma ina digiri na biyu a ainihin tsangaya ta da'awa. Digirin farko na yi a tsangaya ta Alkur'ani mai girma. Wannan shine a taƙaice tarihi na.
To, a matsayinka na matashi kuma gashi gaba ɗaya dukkan abubuwa har abin da ya shafi karantarwa ta ɓangaren addini, a iya cewa yanzu malamai suna karkata akan abin da ya shafi social media. Mun zo gaɓa ta abin da ake cewa wata kafar sadarwa ta TikTok. Ya kake kallon yadda matasa suka raja akan wannan kafa, kuma ya kake kallon irin abubuwan da ake wallafawa a wannan waje?
To, kamar yadda kusan shekara ɗaya kenan na yi interview a wannan gida mai albarka, wanda shi ma mun ɗan yi magana shigen wannan akan abin da ya shafi wannan kafa ta sadarwa TikTok. Kuma duka dai jan hankali akan abin da ya shafi wannan kafafe na sadarwa, a matsayinmu na 'ya'yan musulmi kuma 'ya'yan Hausawa waɗanda muke da addini, muke da al'adu kyawawa na kunya da abin da ya shafi kiyaye abin da zai taɓa mutuncin mutum, to kamata ya a ce mun mai da hankali akan abin da zai amfane mu, ba shashanci ba. Duk wanda ya duba zuwa ga kafa ta sadarwa na TikTok zai ga cewa wannan kafar da dama matasanmu suna yin abin da ba na daidai ba ne ba, musamman abin da ya shafi shirme ko kaɗe-kaɗe, raye-raye da faɗace-faɗace. Marafin kamata ya mutum ya amfani da wannan kafafe wajen abin da zai amfanar da shi, amma sana'a ne ko ilimi ko abin da ya shafi wani abu wanda zai amfane shi duniya da lahira. A matsayinmu na 'ya'yan musulmai, kamata ya mu abin da za mu amfani kanmu kuma mu amfani al'ummarmu da bayan mu bar wa kanmu tarihi mai kyau. Kamar yadda komin shekara nawa, 100 sama da haka ka tafi, abin is recorded, yana nan a ajiye, kuma da wannan za a dinga identifying ɗinka. To saboda haka gaskiya a matsayinmu na matasa, musamman waɗanda muke tasowa, ya kamata mu mai da hankali kan musamman ilimi. Ilimi shine ginshiƙin rayuwa, wanda duka social media ɗin nan suna ɗauke hankalin matasa. Wani zaka ga ya zauna awanni ba ƙidayawa, ya zauna awa 3, awa 5, sama da haka ana yin live. Wataƙil ma abin da ake yi ba na amfani ba ne ba, hira ce ta banza ko ta duniya, ba wani abu na ilimi ko abin da ya shafi haka ba. To kusan dai gaskiya jan hankali na gare mu matasa, lallai mu wallafa abin da zai amfanar da mu. Kamar yadda muka sani, duka social media ɗin nan abu ne na amfani, wanda idan mun yi amfani da shi ta alkhairi za mu samu lada, in mun yi amfani da shi ta hanyar banza, haka nan Allah Maɗaukakin Sarki zai rubuta mana zunubi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Dukkanin rayuwar mutum da juyawarsa da tashinsa, faɗuwarsa da abin da ya kama da haka, da dukkanin ibada na Allah ne, da rayuwa da mutuwa. Saboda haka sai mun kiyaye Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wanda zai wani furici a cikin mu face mala'iku waɗanda suke bibiyar mu suna rubuta wannan, kuma zai zama record a ranar lahira, Allah zai mana hisabi a kai. Wannan shine abin da zan ce a kai.
Na'am, to ana ganin duk da cewar malamai sun shigo wannan kafafe domin isar da saƙo ga al'umma, to amma sai ake ganin su ma malaman wani lokaci ba kamar karatun ake bayarwa kai tsaye ba, abin ya koma kamar jira ake wane yayi kaza sai a mai masa raddi, wane yayi kaza sai a mai masa raddi, maimakon ilmantar da al'umma ai amfani da wannan dama.
Wato kamar yadda ka ce malamai, duk wanda za a kalla a cewa malami dole ne sai ya siffantu da wasu siffofi. Babu wanda za a kira malami ya amsa sunansa na malami sai wanda ya yi ilimin a gaban masu karatu, sannan kuma suka ba da shaida yana da ilimin, sannan kuma ya siffantu da ɗabi'u kyawawa. Domin ba ilimin ba kawai, akwai wanda yake malami ne amma kuma baya aiki da iliminsa. Shi ilimi sai ka yi aiki da shi sannan ka ci ribarsa. Wanda yake da ilimi baya aiki da shi, to haƙiƙa wannan ma azabarsa ninkin ba ninki ce akan wanda yake ba shi da sani. Saboda haka shi malami Allah ya ɗaga darajarsa kuma Allah ya karrama shi. Allah Maɗaukakin sarki a gurare da dama a Alƙur'ani ya yi bayani akan daraja da falala ta malamai. To a matsayinka na malami ya kamata ka kame, sannan kuma raddi, shagaltuwa da shi yana iya ɗauke hankalin malami ga barin abin da zai amfanar da al'umma. Yau ka zo ka zagi wannan, ka ci mutuncin wannan, ko ka zo ka ce yayi ba daidai ba a ɓangare kaza. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu kuma ya sanya saɓani tsakaninmu, wannan shine gishirin rayuwar. To amma mu san yadda za mu mu'amalanci junanmu da saɓanin da yake tsakaninmu ba tare da shiga cikin mutuncin juna ba ko aibata juna ko abin da ya kama da haka. In dai ba mutum ya yi wani abu ne wanda ya shafi shari'a kai tsaye ba, ko abin da ya zama wajibi a mayan masa da raddi, shi ma mai da raddin ba ƙananun ɗalibai irin mu ne za su fito su ce wane ya yi ba daidai ba kaza kaza, ko kaga wani babban malami ya yi abin da yake na kuskure ne, sai kaga yaro ƙarami, duk da ilimi babu ƙanƙanta a cikinsa, gaskiya ɗaya ce. To amma musamman ya kamata mu dinga ladabtuwa da ladabi na ilimi. Malamai waɗanda suke sa'anninsa ko kuma waɗanda suke da faɗa a ji a gari, su ya kamata su fito su tsawatar akan wannan abun ko kuma su mayar masa da raddi, ba wai mu ɗalibai ƙananu mu fito mu mayarwa da wannan raddi, mu mayarwa da wannan raddi ba. Idan aka yi haka zai zama ana zubar da ƙimar ilimin ne, sannan kuma waɗanda suke a gefe za su dinga ganin cewa ai malaman nan dukkaninsu ba su da haɗin kai, sannan kuma hayaniya suke yi, ba su san kansu ba ma. To ina za ka kira waninka ya ji idan har kai baka san ciwon kanka ba? To dai gaskiya jan hankali na ga 'yan uwana ɗalibai, lallai mu ladabtu da laduba na ilimi. Shi yasa magabata za ka ga suna fara koyon ladabi kafin ilimi. Idan muka ɗauki Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala, ya rasu shekara ta 179. Mahaifiyarsa da ta ɗauke shi ta kai shi gurin malamin sa Rabi'atul Ra'i, sai take cewa idhhab ila Rabi'atul Ra'i wa ta'allam adabahu qabla ilmihi. Ka je wajen malam Rabi'atul Ra'i ka fara koyon ladabinsa gabanin iliminsa. Idan muka yi duba a nan, lallai ma malami dole ya siffantu da siffofi na tsoron Allah, saboda Allah ya faɗa cewa a cikin mutane malamai su ne masu jin tsoron Allah. Innama yakhsha Allah min ibadihi al'ulama'u. Kaɗai masu jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. A wani gurin Allah ya ce Allah yana ɗaga darajar waɗanda suka yi imani da shi kuma suka yi aiki da abin da suka sani na abin da ya shafi imani da Allah, aƙida da ibada da makamantan wannan. Sannan kuma waɗanda suka yi ilimi Allah zai ɗaga darajojinsu. Wajen ilimi sai aka yi amfani da ainihin kalmar darajat. Allah zai ɗaga darajojinsu. Bayan ka yi imani Allah ya ɗaga darajarka, to kuma bayan ka yi ilimi sai Allah ya ƙara ɗaga darajojinka su tafi sama-sama sosai. To saboda haka lallai malami dole ya siffantu da ɗabi'u kyawawa, sannan kuma ya zamanto mai tawadu'u. Ba kowace matsala ce zaka ɗauka ta ilimi ya zama ka ce wai zaka fito ka ba ta haƙƙinta a bainan nasi ba. Akwai malamai na sama da kai waɗanda ya kamata idan ka yi haƙuri wataran kai ne a ainihin kujerarsu, kamar yadda ake cewa yara manyan gobe.
Manyan in suka tafi, wataran majal ɗin kai za a barwa, a zo a ce wane zo ka riƙe kaza, zo kai kaza da makamantan wannan. To hakika lallai jan hankali na gare mu, mu yi haƙuri, mu daina azarbaɓi cikin mas'aloli na ilimi. Wasu ƙadiyoyin ma mas'alolin manya-manya ne, ɗalibin ilimi ƙarami bai kamata ya tofa baki a kansu ba, sai a barwa manya. Wannan shine abin da ya kamata mu ladabtu da shi. Wannan shine.
To daga ƙarshe, wane saƙo kake da shi musamman ga matasa a wannan lokaci?
Tayyib. Babban saƙona ga 'yan uwana matasa shine rayuwar nan idan muka ɗauke ta muna ganin canje-canje na zamani, kuma abubuwa sababbi suna zuwa. Duk abin da ya zo na ilimi, in dai ba ya saɓa wa addinin mu ba ne ba, addinin musulunci yana tafiya da wannan abin. To lallai jan hankalina da kirana ga 'yan uwana matasa shine mu riƙe ilimi. Ilimi yana ɗaga darajar mutum. Wani mawaƙi yake cewa al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yakhdhulu baital izzi wal ƙarami. Yake cewa ilimi yana ɗaga darajar gida wanda yake ba shi da tuwasa, ba shi da wasu foundation, gidan da yake ana ganin su kaskantattu ne a cikin al'umma. Amma idan 'ya'yansu suka fito suka yi ilimi, sai darajojinsu su ɗaukaka, kamar yadda muka kawo aya a baya cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Saboda haka wal jahlu yakhdhulu baital izzi wal ƙarami, duk gidan da yake na ɗaukaka, sarauta ne, dukiya ce ko malanta, idan ya zama 'ya'yan gidan nan ba su yi ilimi ba, zai zama gidan nan ya rushe, ya zama kuma ba a ambatansu a bayan ƙasa. Wannan shine babban kira na, mu yi riko da ilimi lallai lallai. Duniya yanzu ta sauya, ilimi both side, kuma ilimin boko da kuma na addini. Domin ilimin boko idan kai riko da shi kaɗai baka da addini, kana da tasgaro. Idan kai riko da na addinin kaɗai kuma baka san ilimin rayuwa ba, to sai ya zama kuma ka zama kaman dai baka san me duniya take ciki ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.